Idan mutum yana so ya ga ribataccen Allah a bayan ƙasa, in ya zo ya ji ga Alhaji Tanko Yakasai, ya ga ribataccen Allah. Sannan duk wanda ya ji a ƙasar Hausa an ce Tanko, to ya san me ake nufi, cewa duk yayyansa za su zama mata ne. To an san ko wanda aka ce yayyansa mata ne, za a sha gwagwarmaya, kuma za a sha biyayya, za a sha zumunci. Saboda haka ina daga cikin abin da yake sa Allah ya ƙara wa mutum shekaru ya yi su lafiya lau shine zumunci, sadar da zumunta. Wannan ta nuna yadda aka zo aka ganka da lafiyarka, kamar in an ce shekarar ka 70 kowa zai yadda. Kana gani, kana ji, kana magana da haƙoranka, kuma kana kiyaye daɗi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Muna miƙa godiyarmu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da Allah ya raya mu muka ga irin wannan rayuwa da a tarihi muke jinta, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya raya wannan baba namu, kaka namu, ya zama cewa ya samu ƙarni guda, shine ya samu shekara 100 ko 103 kamar yadda Alƙadiri yake faɗa. Kuma yana daga cikin ribatattun Allah. Idan mutum yana so ya ga ribataccen Allah a bayan ƙasa, in ya zo ya ji ga Alhaji Tanko Yakasai, ya ga ribataccen Allah. Sannan duk wanda ya ji a ƙasar Hausa an ce Tanko, to ya san me ake nufi, cewa duk yayyansa za su zama mata ne. To an san ko wanda aka ce yayyansa mata ne, za a sha gwagwarmaya, kuma za a sha biyayya, za a sha zumunci. Saboda haka ina daga cikin abin da yake sa Allah ya ƙara wa mutum shekaru ya yi su lafiya lau shine zumunci, sadar da zumunta. Wannan ta nuna yadda aka zo aka ganka da lafiyarka, kamar in an ce shekarar ka 70 kowa zai yadda. Kana gani, kana ji, kana magana da haƙoranka, kuma kana kiyaye daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara maka shekaru masu albarka. Sannan wannan unguwa Yakasai ita kanta muna taya ta murna. A cikin ta yanzu aka yi Alai Tanko Yakasai, wanda fitaccen bawan Allah ne, masani kuma mai ba da gudunmawa a rayuwar al'ummar Najeriya gaba ɗaya, kuma Allah ya sake fitar mata da hadimin nabi. To ba mu san ko me Allah zai kuma ƙaro mata ba, amma an samu guri ma muna so wanda za a kawo shugaban malamai, shi ma ya zauna a unguwar, shi ma ya kuma ɗebo wani abu. Muna addu'a ta musamman, wannan shekaru da suka gabata sun riga sun tafi. To abin da ya gabata a ciki na alhairi, Allah ya karɓa masa. Abin da i kuskure, Allah ya yafe masa. Abin da ya masa shaura, Allah ya sanya masa albarka a ciki. Allah ya sa ƙarshen sa ya zama kyakkyawa saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Ubangiji Allah ya sa ya cika da imani. Abin duk da aka rasa a gidan, Allah ya gafarta masa. Abin da ya binne na iyaye da ƴan uwa da surukai da abokanai duka, Allah ya gafarta masa. Akwai babban abokinsa wanda muka zo muka yi mata ta'aziyya da hadimin nabi da ya rasu kwanan baya, Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya sa yana aljanna. Yan uwa da aka zo wannan shekaru na wannan bawan Allah, kada su zame mana kurum labari. Ya kamata mu koyi darasi, mu ɗau izina. Kowa bai san me Allah zai ara masa ba. Wannan rayuwa kullum mutum yana rayuwa ne ina jiran kira. To a duk lokacin da Allah ya kira ka, ya zama a shirye kake, ya zama da shiri mutum zai tafi. Ita rayuwa irin wannan, tunda kuka ga har an zo masa da manyan mutane, ga kuma babban malami ya zo, to mutum ne wanda ya gina rayuwarsa akan gaskiya. Muna roƙon Ubangiji da mu da shi ya sa ran da za mu tafi wajensa ranar ce da muka fi farin ciki. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati ba'da al-mamati. Najeriya, Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu daga dukkan abin ƙi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Alhamdulillah.